Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa, littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wadda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya faɗa cikin shagube, "Ke mai kyau ce, yaya sunanki?" Tana makyarkyata ta ce da shi Kaltum. Su dukkaninsu suka maimaita sunan Kaltum a lokaci guda, suka ci gaba da dubanta suna kwaɗa yanayin kyawunta, suna mamakin kyawunta don ba su zaci akwai masu kyau a cikin baƙin almajiran nan ba, saboda sun ɗauke su wulaƙantattun bayi ne. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ɗaya daga cikinsu ya duba shugaban tawagar mai suna Mambela, wanda har yanzu bai ce komai ba sai duban Kaltum yake yi ƙasa-ƙasa. Cikin yarensu yake magana ya ce, "Ranka ya daɗe shugabana Mambela, kai ka dace da kyakkyawar halittar nan, lallai tana da kyau kuma ta haɗu. Ya kamata a miƙa maka ita cikin shagon nan kawai, in ka gama sai ka bata alif jin, wato 1000 kenan, kaga sai ta sati tana cin abinci, gobe da kanta za ka ga ta dawo." Duk da cewar a cikin yarensu ya yi magana, ba ta ji duk abubuwan da yake faɗa ba, amma ta fuskanci abin da yake nufi, don haka sai ta juya da sauri ta fara tafiya. Mambela ya ce, "Tabbas yarinyar nan ta dace da ni, don haka ku ɗauko man ita ku shigar min da ita cikin shagon nan." Ba tare da ɓata lokaci ba, ƙartai huɗu ne suka bi ta da gudu suka damƙo ta, cak suka ɗaga ta kamar kaza, suka nufo inda Mambelan ke zaune. Tuni robar baranta da 'yan kuɗaɗen da ta samu suka watse a ƙasa, ta kurma ihu, kai ka ce rai za a zare mata. Cikin kuka take cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin." Mambela ya ce su ajiye ta a ƙasa a gabansa, yayin da ta zabura za ta zura da gudu sai ya damƙi hannunta ya faɗa cike da damuwa cikin harshen Larabci ya ce da ita, "Kaltum, ba kya son kuɗi ne? Ba kya son Mambela ɗan sarki mai kuɗi da dukiya?" Ta faɗa cikin firgicewa da kuka mai tsanani, "Eh, ba na so, ba na so wallahi." Ya yi murmushi cikin mulki da ƙasaita ya ce da ita, "Amma ni na ji ina son ki, so mai ɗimbin yawa kuwa." "Yaya za a yi kenan?" Abokansa suka faɗa cikin fusata, "Ka ba mu izini mu shigar maka da ita ciki kawai. Ka gama da ita, mu ma idan ka gama ka ba mu sauran, tunda ba ta da gata a ƙasar nan, waye zai tsaya mata?" Mambela ya miƙe tsaye ya tsaya cak yana duban Kaltum da take tsugune a gabansa har yanzu kuka take yi. Gardawan nan kacokan suka zagaye ta, babu hudar da za ta iya samu ta arce. Mambela ya daɗe a tsaye yana dubanta. Daga shi sai mahaliccinsa ya san abin da yake ayyanawa a cikin zuciyarsa. Can Ya ɗago ya dubi yaransa ɗaya bayan ɗaya, sai ya yi murmushi da kyakkyawan fuskar nan tasa, sannan ya musu nuni da hannu. Ko bai furta ba, sun fahimci abin da yake nufi. Nan da nan suka fara aiwatar da abin da ya umarce su da su yi, domin ba a yi wa Mambela musu a garin nan. Ƙarte uku ne suka damƙo ta suna ƙoƙarin shiga da ita wani shago. Ta kurma ihu ta ci gaba da kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muryar wani tsoho ne suka ji a bayansu ya faɗa cikin yarensu. Daga dukkanin alamu ransa a ɓace yake, ya ce, "Haba Mambela, ko sauran ba musulmai ba ne, ai kai musulmi ne ko? Ko kun yi niyyar cutar da yarinyar nan albarkacin sunan Allah da take ambata, ya kamata ku ƙyale ta haka." Suka ajiye ta a ƙasa yayin da ta falla da gudu ta je bayan tsohon nan ta lafe, kakkarwa kawai take yi, gyalenta ya dawo wuyanta, kanta babu ɗan kwali, sai kitson da ya tuttuje wanda ya cika da yashi a sanadiyyar rashin siminti balle katifa a ɗakinsu. Tsohon ya juya ya dubi Kaltum, ya mata yarensa, sai ta girgiza kai ta masa larabci. Ta ce, "Ba na jin yarenka, larabci nake ji kaɗai," ya faɗa cikin harshen larabci. "Yi haƙuri yarinya, ɗaura ɗan kwalinki, goge hawayenki ki tafi gidanku kin ji, ki daina shigowa kasuwa bara wajen maza, ki dinga bararki a cikin gidajen mata, ya fi maki alkhairi a matsayinki na yarinyar mace budurwa kuma kyakkyawa." Ta kaɗa kai ta ce, "Na gode, ba zan sake zuwa ba. Baba, ka raka ni gidanmu, tsoro nake ji, kada su bi ni su sake tare ni a hanya." Ya ce, "To mu je in raka ki." Jikinta na kakkarwa, hawaye yana kwaranya a fuskanta. Ta shige gaba, tsohon na biye da ita a baya har suka yi nisa. Mambela ya ciji baki, ya kaɗa kai ya duba abokinsa, ya ce, "Zan jinyata tsohon nan idan bai daina shiga shirgina ba, yanzu haka shi ma idan suka raba daji ya ga babu kowa zai iya mata lalata, shi ne mu ya hana mu. Za mu haɗu da Kaltum wata rana, wallahi ba zan haƙura da ita ba duk ihunta." Abokanansa suka ci gaba da zuga shi suna ba shi ƙwarin gwiwa gami da ɗaukar masa alkawarin idansu idan Kaltum za su kamo masa ita. Har ƙofar gidan su Kaltum tsohon nan ya raka ta da gudu ta faɗa cikin gidan ba tare da ta yi masa godiya ba, saboda a firgice take don tsananin tsoron da take ciki. Kaltum ta dawo gida da magariba, kallo ɗaya za ka iya yi mata ka tabbatar hankalinta a tashe yake, ko magana aka yi mata sai ka ga ta zabura, babu irin tambayar da ba a yi mata ba, amma amsa ɗaya ta gagare ta, sai hawaye take ta faman zubarwa. Daga ita sai Ubangijinta suka san abin da ya faru, amma ba ta faɗa wa kowa ba. Madina ce ta ja hannunta zuwa tsakar gida suka shafe tsawon sa'a guda tana lallashinta tana ba ta baki da dabaru iri-iri akan ta faɗi abin da yake damunta, amma Kaltum ta ƙi cewa uffan, sai girgiza kai kawai take yi alamar babu komai. Ƙarshe dai Madina ta ce, "Babu yadda za a yi ki ce babu komai amma kuma kina kuka." Ta ba ta ruwa da buta ta ce ta yi alola, ta yi sallah, ta yi addu'o'i, ko ma menene Allah zai sauwaƙe mata. Kakkarwa hannun Kaltum yake yi da ta ɗauki buta ta zagaya banɗaki, ta fito tana alola jikinta na rawa, kukan dai bata fasa ba har yanzu, tana sallah tana shashshekar kuka a bayyane. Hankalin Madina ya tashi, amma sai ta ji haushin Kaltum saboda ta ƙi faɗa mata matsalarta. Su kuwa su Huwaila banda zagi da dungure mata kai babu abin da suke yi, suna cewa watakila satar kayan jikinta ta yi, masu kayan suka gani suka doke ta. Rakiya ta ce watakila gidan wasu ta shiga ta satar musu abinci tunda da yunwa ta fita tun jiya bata ci abinci ba. Amina ita ma ta ce ko kuma zagin wasu ta yi suka kikkifa mata mari don ba ta da kunya. Iya Maira ita ma ta ce ku ƙyale ta mana, kar ta faɗi abin da yake faruwa tunda baƙin hali ne gare ta. Ita babu mai jin cikinta. Kaltum Na ƙudindina akan kwalinta cikin mayafinta sai kuka take yi, yayin da jikinta yake ta faman kakkarwa. Har kowa ya gama cuku-cukun kwanciya aka hure a ci balbal, wato fitilar da ake cika kwalba da kananzir a yi lagwani da tsumma. Duhu ya bayyana a cikin ɗakin yayin da gari ya yi shiru, alamar dare ya tsala, kowane bawa ya kwantar da haƙarƙarinsa kamar yadda masu iya magana kan ce. Dare mahuta bawa, wannan dare kuwa ya zamar wa Kaltum daren jan aiki babba, maimakon ta huta sai ta tashi a tsaye. Misalin ƙarfe 1 na dare Kaltum ta yi firgigit ta miƙe tsaye a firgice gami da ƙwala ihu mai tsanani tana faɗin, "Wayyo Allah na, ku taimake ni, ga su Mambela nan za su kama ni." Ta tattaka sauran matan da ke kwance a tsakar ɗakin, burinta kawai ta fice waje da gudu. Gaba ɗaya 'yan ɗakin suka tashi a gigice suna riƙe ta, tana banƙarewa tana zubar da su, sai da ta fita tsakar gida da gudu tana ihu tana faɗin, "Su Mambela ne za su kama ni, ga su nan za su kashe ni." Madina da Jidda ne suka bi ta da gudu suka damƙo ta suka shigo da ita ɗaki, sannan ta ɗallafa ko minti 5 ba a yi ba ta sake ƙwale ihu ta fice da gudu. Wannan karan har da iya Mairo a masu binta da gudu suka cafko ta. Ba 'yan ɗakinsu kaɗai ba, gaba ɗaya 'yan sauran ɗakunan gidan babu wanda ihun Kaltum da didilmiyar masu riƙe ta bai tasa daga barci ba. Kowa ya fito ido luhu-luhu saboda barci suna tambayar me ke damunta. Ba mu sani ba, amsar da su Madina ke bayarwa kenan. Su dukkaninsu suka kewaye Kaltum suna tambaya, waye Mambela, mutum ne ko aljan? Babu amsa, makyarkyata kawai take yi tana kuka. Madina ce mai ilimin Alƙur'ani, ita ke tofa mata addu'o'i sannan Kaltum ta ɗallafa har ta fara gyangyaɗi. Sannan ta sake firgita ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin rugawa da gudu suka ƙara damƙo ta suka zaunar da ita. Har yanzu faɗa take yi, ga su Mambela nan da abokanansa za su kama ni. Su dukkansu sun tausaya mata, kowannensu mazansu da matansu addu'o'i suke tofa mata har sai da talafa sannan suka koma ɗakunansu. Wasu suka kwanta amma wasu suna tsaye a kanta har sai da gari ya waye tangaran sannan Kaltum ta samu bacci. Sai kowa ya shiga neman ruwan alola da sauransu. Kaltum bacci take yi haikan mai nauyi wanda bata iya jin dukkanin wani motsi da surutan da ake yi a kanta ba. Bata buɗe ido ba sai ƙarfe 2 na rana. Ta tashi zaune firgigit ta dubi sama da ƙasa, gefenta hagu da dama, sai ta ga babu kowa sai ita kaɗai. Ta dinga ƙoƙarin tuno abubuwan da suka faru jiya, amma ta kasa tuna komai. Kanta ne yake tsananin ciwo, don haka ta shafe awa guda a zaune ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Can ta daure ta yunƙura za ta tashi, sai ta koma jaɓar ta zauna, ta sake cije baki, ta riƙe katakon ginin ɗakin, ta yunƙura da ƙarfi sannan ta miƙe tsaye. Ta fara tafiya a hankali yayin da ƙafarta ke ta faman zugi a sanadiyar bubbugewar da ta dinga yi a jiya. Haƙiƙa duk illahirin jikinta ciwo yake yi, musamman kafaɗarta, saboda cicciɓar da abokan Mambela da 'yan ɗakinsu suka dinga yi wajen jawo ta. Ta fito tsakar gida ta yi tsaye ta dubi kowace kusurwa babu kowa sai ita kaɗai. Ta sake ci gaba da tafiya har sai da ta fito ƙofar gida, sannan ta sulale ta zauna a gefen wani kabari ta zura masa ido tana kallo. Sai hawaye ya fara sirarowa daga idanuwanta, ta fashe da kuka mai tsanani, ta fara magana ita kaɗai tamkar taɓaɓɓiya. Ta ce, "A ina nake? Ni wace ce? Wa nake da shi a duniyan nan? Me nake yi a duniya?" Sai ƙwaƙwalwarta ta tuno mata Mambela da abokanansa a lokacin da suke ƙoƙarin cicciɓarta za su shiga da ita wannan shagon. Sai ta rushe da kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yaya zan yi da rayuwata? Kowa ya tsane ni, kowa baya sona, kowa yana hantarata, ga ƙishin ruwa ga yunwa, Allah ka ɗauki raina, a saka ni a cikin kabari in kwanta in huta, in daina ganin kowa, kowa ya daina ganina, balle wani ya ji haushina. Ta sa hannu ta shafa kabarin, ta faɗa cikin kuka, ta tambaya ta ce, waye a cikin kabarin nan? Mace ko namiji? Ina so in zama kamar ku, in mutu kamar yadda kuka mutu, in daina motsi kamar yadda kuka daina, in daina tafiya kamar yadda kuka daina, in daina bara balle su Mambela su kama ni. Yayin da kuka ya ci ƙarfinta ta kasa ci gaba da maganar. Muryar mai sayar da ruwa ne ya katse ta, ta ɗago idanuwanta da sauri ta dube shi, sai a lokacin ta tuno tsananin ƙishin ruwa ne ke matuƙar addabarta. Ta faɗa cikin wata marainiyar murya, "Sagga da giga moya hilwa, wala marra," ma'ana mai ruwa tsaya, ruwan daɗi ne ko na zartsi? Mai sayar da ruwa ya tsayar da jakunansa ya dube ta ya murmushi ya ce da ita, "Muya hilwa," ma'ana ruwan daɗi ne. Ta ci gaba da magana cikin harshen Larabci ta ce da shi, "Ka sauke min jarka ɗaya." Ya sauko daga kan keken jakinsa da farin ciki yana godiya da faɗin, "Allah ya yi miki albarka yarinya, kin taimake ni da za ki sayi ruwa, yau ko ɗigon ruwa ban sayar ba, ban samu ko kwaban da zan yi cefane ba." Maganar da ya yi ya ambaci sunan kuɗi, shi ya tuno mata da cewa kuɗin da ta samu jiya da yamma ai sun zube. Sai ta yi sauri ta lalubi jikin siket ɗinta, ta ji babu komai, sai ta tuno ashe sun zube lokacin da ake cicciɓar ta a kasuwa. Daga kuɗin har robar barin nata sun zube, sai ta ji hankalinta ya tashi, ta shiga tunanin abin da za ta faɗa masa. Ya katse tunanin da tambayar ta, "A ina zan juye miki ruwan?" Sai ta yi firgigi ta dube shi, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa ta sosa ƙeya. Ta faɗa cikin gargadar murya, "Baba, ka yi haƙuri ba ni da kuɗi, ashe kuɗin ya zube jiya a Jim Arab, ko za ka bani kofi ɗaya in sha sadaka saboda Allah, ƙishin ruwa nake ji." Tsoho ya tsuke fuska ya cuccuɓi jarkar ruwansa ya mayar kan jakinsa ya haye, ya kaɗa su suka tafi. Kaltum ta bi shi da kallo har ya yi nisa ta daina hango shi, sai ta sulale ta kwanta a ƙasa domin a halin yanzu ta ma kasa kukan, ƙarfinta ya riga ya ƙare. Can ta ji wata murya kamar daga sama ana magana cikin harshen Larabci, ya ce da ita, "Yarinya, tashi ki karɓi ruwan ki sha, Allah ya taimake ni yadda na taimake ki jikata." Ta ɗago ido da sauri sai ta ga mai sayar da ruwan nan ne ya dawo. Ta tashi zaune da sauri yayin da farin ciki ya lulluɓe mata zuciya. Ya sauko daga kan keken jakunansa ya ce, "A ina zan juye miki jarka ɗaya?" Ta tashi da sauri ta shiga gida ta ɗauko bokiti ta kawo masa. Ya tuttule mata jarka guda har sai da bokitin ya cika tab da ruwan daɗi. Ruwan da mutum ɗaya baya iya sayansa a cikinsu, sai dai su haɗa kuɗi su saya su su uku ko su huɗu su yini suna sha. Ko alola ba sa yi da shi, sai dai su je kogi su ɗauko ruwan zartsi su yi alolan da shi, wanka da wanki. Kaltum ta dube shi ta faɗa a cikin lallausan murya, "Baba, Allah ya dube ka kamar yadda ka dube ni, Allah ya kawo maka ciniki, ka samu na cefane kamar yadda ka taimake ni. Amin jikata." Kalmar da yake faɗa mata kenan har ya hau keken jakinsa ya tafi yana ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗaga masa. Ta tsuguna ta kafa kai a cikin bokitin nan ta sha ruwan nan tamkar raƙumar da ta buɗe tankin cikinta. Ta ɗago ta yi wa Allah hamdala, ta sake kafa kai ta sha, ta sha har ta gaji sannan ta miƙe. Ta samu ƙarfin cicciɓar bokitin ta shiga da shi cikin gida. Bayan ta kama ruwa sai ta yi alola ta shiga ɗaki ta yi sallolin azahar da la'asar domin la'asar ta yi a lokacin. Tana idarwa amai ya kece mata a wajen da take zaune sai da ta amayar da gaba ɗaya ruwan da ta sha. Idanta ya yi jajawur ta dinga zubar da hawaye saboda wahala, sai a nan ne ta tabbatar yunwa ce ke damunta, ta fara tunanin ta inda za ta samu abinci. Motsin shigowar mutanen gidan ya zaburar da ita, Ta yi sauri ta tila ƙasa a kan aman ta rufe, sannan ta fito tsakar gida da sauri, sai ta ga ashe ba 'yan ɗakinsu ba ne. Suna ganinta suka fara tambayar, "Yaya jikinki?" Ta amsa da cewa da sauƙi. Duk da ta shiga ruɗani, ba ta fahimci sannun da suke yi mata ba. Tana tambayar kanta da kanta, daman ban da lafiya ne? To ciwon me ne har 'yan wasu ɗakin suke yi min sannu? Ta tambayi Zaibu ko ta ga Iya Mairo. Zaibu ta ce da ita, ta bar su a garin 'yan Jange suna wankau, wasu daga cikinsu kuma 'yan matan suna wajen sayan abinci. Kaltum ta shiru tana tunani a ranta, ta tabbatar wa kanta cewa ko yunwa za ta kashe ta ba za su bata ko da loma ɗaya ba. Gara ma Madina za ta iya bata abinci ta ci, amma da kunya jiya ta bata, yau ma ta jira ta bata. Zebu ta katse tunanin da cewa, "Baki fita bara ba ne yau?" Kaltum ta kaɗa kai ta ce, "Ban je ba, sai dai yanzu ne nake shirin tafiya, ko za ki ara min robar ki ne in tafi bara, tawa ta ɓata tun jiya." Zebu ta shiga ɗaki ta ɗauko mata roba, a cikin roban da gutsirarren gurasa. Farin ciki ya lulluɓe zuciyan Kaltum, ta karɓa ta duka ta yi godiya sannan ta fice. Tun kafin ta kai ƙofar gida ta yagi gayan gurasan ba tare da ta gama taunawa ba, ta haɗiye tamkar mayunwacin zakin da ya samu ɗanyen nama. Fitowar ta ke da wuya sai ta sake cin karo da tsohon nan mai sayar da ruwa kan jakinsa. Ya dube ta ya murmushi ya ce, "Jikata, ki gode wa Allah, ki yi wa Allah godiya, domin ke ‘yar baiwa ce, ki yi min addu'a ko Allah zai amsa min bukatana." Kaltum ta yi kasake tana dubansa, duba irin na rashin fahimta. Ya lura da hakan, don haka sai ya ci gaba da cewa, "Na taimake ki ɗazu, kika yi min addu'a, kuma Allah ya amsa miki. Ina barin wajenki na samu mai siyan ruwana ya saye duka ya bani kuɗina. A yanzu haka ma jira na yake yi in je in ɗebo masa wani ruwan in kawo masa su juye su bani kuɗina. Na manta rabona da in sayar da jarkokin ruwana duka har sau biyu lokaci guda. Yaya sunanki ne?" Ta yi murmushi ta amsa masa, "Sunana Kaltum." Ya ɗau waƙa yana cewa, "Kaltum ‘yar baiwa, Kaltum ‘yar albarka." Ya wuce yana rera waƙa yayin da ta bi shi da kallo, fuskarta cike da murmushi, ta fara zayyano mutanen da suka fara son ta a rayuwa. Madina mai ruwa, sai kuma Zaibu wacce ta bata gurasa a yanzu. Muryan 'yan ɗakinsu ne ta jiyo haya-haya suna tafe suna tayar da ƙura tamkar dokunan da suke sukuwa. Kallo ɗaya ta musu ta sunkuyar da kanta ƙasa don ta san zaginta za su yi. Ta yi mamaki da ta ji dukkaninsu suna yi mata sannu. "Yaya jiki?" Ta amsa musu da cewa da sauƙi. Iya Mairo ta ce, "Za ki iya zuwa baran kuwa? Amma fa ki yi sauri ki dawo, kar ki kai magariba, don kar ki yi gamo irin na jiya." Kaltum ta tambaya a bayyane, "Gamo? Wani irin gamo?" Rakiya ta ce, "Kin fi kowa sani kike tambayar mutane." Suka wuce suka shige cikin gidan suka bar ta a nan a tsaye tana tambayar kanta abin da suke nufi. Shin me ya faru da ni jiya har ake yi min sannu? Ta nufi garin Jange, sai ta juya ta kama hanyar garin Adandawa. Can ta ja burki ta tsaya cak da ta tuno abin da su Mambela suka yi mata a kasuwa a jiya. Ta yar da robar barar a ƙasa, ta toshe kunnuwanta, ta tsuguna ta kudindine jikinta kamar wacce za ta nutse a cikin ƙasa. Wani hannu ta ji ya dafa bayanta. Sannan ta ji wata murya mai laushi ta ambaci sunanta, "Kaltum." Ta ɗago a firgice sai ta ga ashe Madina ce. Ta tashe ta a tsaye ta tambaye ta lafiya, me take yi a tsuguna a nan? Amsa ta gagari bakin Kaltum. Madina ta shiru ta fara tunanin anya kuwa Kaltum ba ta yi gamo da aljanu a garin nan ba. Kaltum ta ce, "Bara zan je." Ta tsuguna ta ɗauki robarta ta juya tana tafiya. Madina ta kwala mata kira. "Kaltum." Ta waiwayo ta kalle ta. Madina ta ce mata, "Kin tabbatar za ki iya zuwa bara yau domin ba ki da lafiya?"
Kaltum ta kaɗa kai ta ce, "Zan iya zuwa." Madina ta bi ta da kallo har sai da ta yi nisa, sannan ta juya ta shiga gida. To masu sauraron mu, domin jin dai halin da Kaltum za ta ci gaba da shiga a cikin wannan littafi, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad Kwaro da ke Badarawa Kaduna. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Hamza Abubakar Malumfashi. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.